Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Sun Kashe Ta, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. Ko da ta zauna a bakin gado, sai tunani da son ganin Surayya Mustapha ya ɗarsa a ranta. Ta juya wasiƙar da aka bata, ji ta yi kamar ta buɗe ta ga me ke ciki, sai kuma ta tuno da hajiyarsu. Idan ta buɗe ta ci amanar ta, alhalin babu cin amanar juna a dangantakarsu. Gama tuno hakan da ta yi, sai ta miƙe da sauri ta canza shiga ta bar gidan. A gidan Hajiya Bara'atu kuwa, shiru ta yi tana sauraron bayanin da ke fitowa daga bakin Sajida. Bata katse ta ba har sai da ta sanya aya haɗi da miƙa mata ambulan ɗin. Ta karɓa tana murmushi, "Haka nake son ki tawan, aikin ki yana kyau. Don haka tunda na samu tudun dafawa, daga nan kada ki koma gidan 'yan makaranta. Kin gama aikin ki da kika samo min madafa. Duk ma wacce Sarayya ta ba wayata zan zaƙulo ta. Hajiya, komawa ta ya zama tilas, ban ɗauko akwati na ba. In dan akwati ne ki bar musu, za ki samu mafiyansu daga wurina." Ai kuwa dole ne in koma, don na bawa mai gadi gyaran babbar wayata. What? Kina hauka ne? Ta yaya za ki bashi gyaran waya? Ke baki san inda ake gyaran waya ba ne? Wasu mutanen ba su da amana fa, sai sun gama yi wa mutum tonon silili kafin su maido masa da wayarsa. Sajida ta yi murmushi ta ce, "Kada ki ji komai Hajiya, ai na siye mai gadi ba zai yi min rashin arziki ba. Jimin yarinya dan Allah. Ke ni fa yanzu an sha ni da ɗan gari akan ci gari, ai ba zan taɓa manta amana ta da Sarayya ta ci akan waya ba. Ki je ke kika sani, amma dai zaman ki ya ƙare a gidan 'yan makaranta. Akwai wani aikin da zan koma saka ki, ki je gobe ki zo ki same ni da ƙarfe 10 na safe. Bayan tafiyar Sajida, Hajiya Bara'atu ta ɗauko shisha ta fara ja a daidai lokacin da take ƙoƙarin yin magana a waya. "Hello Janet, idan Zina tana kusa ku zo tare yanzu." Ta aje wayar sannan ta buɗe wasiƙar da Sajida ta kawo mata. Rubutu ne bai wuce layi 1.5 ba, ba kuma wani muhimmin abu aka rubuta ba face ki zo Kaduna State University, Faculty of Education, sai ki tambayi Izzatu Bunkure ko ki ce Izzatu yar Kwalisa. Hajiya Bara'atu ta yi tsaki a ranta tana mai ci gaba da nazarin yadda za ta bullo ma wannan sabon al'amari. Hakika ba ta raba ɗayan biyu, Izzatu yar hannu ce, kuma kila akwai wata kwakwaran dangantakar da ke tsakaninta da Surayya. Idan kuwa haka ne, to tabbas Izzatu na da masaniyar inda wayar ta shiga, kila wayar ma tana wurinta, kila ma ta banko asirinmu. Sallamar Janet da Zina ne ya katse Hajiya Bara'atu daga tunanin da ta lula. Ta bi su da kallon takaici ta watsar da su. Su duka suka zauna akan kujerar kusa da ita suna kallonta. "Amma wallahi kuna bani mamaki, wato har kuna samun damar yin barci alhali ga kalubalen da ke gaban ku ko? Kun san Allah, sanin kanku ne, saboda ku nake son asirin mu ya rafu. Kun san ina da kuɗin da idan wata gagaruwar tonon asili ya tashi zan iya murƙushe ta da ruwan kuɗi, amma ku kuna can zaman kula mai lafiya, ni kuma kun bar ni da yi muku ciwo ko? A yi haƙuri hajiyarmu." Suka haɗa baki gaba ɗaya. Hajiya Bara'atu ta bi su da harara tana faɗin, "Sajida ta zo min da bayanin Izzatu wacce asirin mu yake tafin hannunta." A nan ta zayyane musu komai ta ci gaba da faɗin, "Mecece shawarar ku? Ta yaya za a tunkari Izzatu? Na ce Sajida ta dawo gobe don aiwatar da abin da kuka tsara." Janet ta yi dariya ta ce, "Hajiya, ai wannan abu mai sauƙi ne, wai cire wando taka. Kawai dai kin gane ko?" A nan suka kukkulla abin da za su kulla game da Izzatu yar Kwalisa. Janet yar jihar Ogun ce a can wani ƙauye, tana da ɗan ilimin boko wanda za a kira shi Hanagori. Ita ma dai kamar sauran 'yan tawagar Hajiya Bara'atu ce, wato tsohuwar mai laifi ce. A lokacin da ta gama karatun koyon aikin jinya, sai aka turo ta sanin makamar aiki a wani asibiti. Son zuciya da son tara kyale-kyalen duniya ya sa aka haɗa baki da ita aka sace wata jaririya aka siyar, sai suka ce jaririyar ta mutu. Jin wannan mummunan labarin ne ya kusa zautar da iyayen yarinyar, kasancewar sai da suka shekara 20 kafin su samu haihuwar. Daga baya da liƙi ya balle, Janet ta fahimci ana neman ta, ta falle ta shiga duniya har Allah ya kawo ta Kaduna, inda ta yi arangama da Hajiya Bara'atu a supermarket. A nan ne suka yi abota. A da Janet takan kira iyayenta su gaisa, amma da liyafa ta ci gaba sai ma ta canja lambar waya ta yanda ko sun kira ta ba za ta shiga ba. A can kasu tun ƙarfe 5 na yammaci Sajida ke zaune a cafeteria tana jiran fitowar Izzatu daga lakca. Sajida bata zauna zaman jiran Izzatu ba har sai da ta gama binciken komai game da ita. Ya zuwa yanzu ta haƙaƙe lallai Izzatu irin tasu ce, don haka shawo kanta ba zai yi wahala ba. Karfe 6 da 'yan mintuna Izzatu ta dira a wajen cin abinci, ta zauna a kujera har da ɗauko madubi ta gyara fuskarta da maiƙo ya fara ɓatawa. Kana ta yi odar lemon kwalba da snacks.
Ta ɗaga kwalbar kenan idan su ya sauka akan Sajida, sai ta sakar mata murmushi haɗe da isa kujerarta. Manya 'yan kwalisa, ya karatu, ya jin daɗin ki? A ina kika san ana ce min 'yar kwalisa? Ni ban taɓa ganin ki ba sai yau. In ce dai lafiya. Lafiyar ce ta kawo haka, amma dai gama shan lemon sai mu zanta sosai. Izzatu ta je kwalbar ta ce, "Ina jin ki, faɗa min a ina kika san ni?" Haba ke kuwa kin fiye kosawa da yawa. To duk sauran unguwar zoma ai ta bari a haihu ko?" Hakan sai ya bawa Izzatu dariya. Shi yasa ta ci gaba da shan lemanta a yangance. A kaikaici Sajida tana mata kallon ƙurilla. Izzatu bata ƙara magana ba har sai da ta kammala. Ta ce, "Yauwa, na gama, za mu je ne?" "Zuwa ina?" "A'a, ina kuwa, ke nake jira in ji ta bakinki. Sauri nake yi yanzu Hajiya ta za ta zo ɗauka ta. To ni suna na Sajida Ningi, Hajiyar mu ce ta aiko ni wajenki. Ita ce wacce muke taka rawa da bazarta, hamshakiyar mai kuɗi ce a nan garin, kuma hamshakiyar 'yar kwangila ce, sannan 'yar kasuwa. Sannan kuma tana ɗan taɓa safara kaɗan kaɗan. Ta ce ta sha ganin ki a makarantar nan amma ta rasa yadda za a yi ta tuntuɓe ki." Sajida ta buɗe jakarta ta fiddo da wata 'yar ambulan ta miƙa wa Izzatu. "Gashi, ta ce ki sha sweet." Izzatu ta karɓi ambulan ɗin a banzace, ta juya shi a wulaƙance don ta san babu wani abin ku zo mu gani a ciki. "Ki buɗe mana ki gani, so nake ki tabbatar da hajiyar mu ba ƙaramar ƙwaro ba ce, balle ki tunanin ko abin hannunki take nema. Ita bangon sukari ce, duk wanda ya dafa ta sai ya lasa. To ba ma ita sha kundum ba. Ni ɗin nan da nake taka rawa da bazarta, ba ki da abin da zaki bani in yaba miki." Hakan sai ya bawa Izzatu dariya, tana dariya tana buɗe ambulan ɗin haɗi da faɗin, "Ɗan magori, wasa kanka da kanka, to banda cika baki dai." Sai kawai ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa, don mamakin abin da ta gani sun zubo ƙasa daga cikin ambulan ɗin. Daloli ta yi aron gama da su ɗaiɗai har $500. Da yake kwanyarta tana ja, nan take ta juya waɗannan daloli zuwa kuɗin Najeriya. Ta ga ₦187,048 na wancan lokacin. Izzatu ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Ya ma kika ce sunan hajiyar taku?" Batun sanin sunanta da inda take bai taso ba, don ta hore ni da kada in faɗa miki komai game da ita har sai kin aminta kin amshe ta hannu bibbiyu. To daga nan sai ki san abin da kike son sani game da ita. Lallai na yarda da hajiyar nan taku, ashe ba banza ba kike ta faman koɗa ta. Shikenan, nagode da hidima. Fatan kin iya Hausa sosai, dan Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici. Gashi ki kai mata ki ce mata nagode. Izzatu ta taɓa ƙirjinta daidai wajen zuciyarta, ta dunkulo hannu ta miƙa wa Sajida ta ce, "Ki kai wa hajiyarku." Sajida ta miƙa jakarta ta saka mata, sannan suka kwashe da dariya. Sau biyu Sajida na zuwa a mabambantan lokuta, kuma kowane lokaci da irin nau'in abin hasafin da za a kawo wa Izzatu daga Hajiya Bara'atu. A zuwan da Sajida ta yi na uku ne ta zo wa Izzatu da wata 'yar jaka shakare da kayan kwalliya da suturarruka har da silisika ɗinkakku. Bayan Sajida ta miƙo ne ta ce, "Hajiyar mu ta ɗokanti da son ganinki, amma sai idan kina da lokaci za ta aiko da mota a ɗauke ki ku gaisa." Aiko ita ma Izzatu ta ɗokanta da son sanin wace ce wannan hamshakiyar. To amma wane ƙarya za ta yi wa Ramla har ta je ta dawo ba tare ta gane wani abu ba? Yauwa, ƙaryar mutuwa za ta yi, ta ce an kira ta daga gida cewa ana neman ta. Ki ce na gode da hidima, sannan kuma ki ce mata a shirye nake da magaisa gobe da yamma kamar yanzu. Nan suka yi sallama. Tun a lokacin Izzatu ta fara sake-saken abin da za ta faɗa wa Ramla. Washe gari bayan Ramla ta dire Izzatu a makaranta, sai ta shirya wasiƙar ƙarya ta bawa mai sai da abinci cewa idan Ramla ta zo ta bata, ta kuma faɗa mata ta nemi wayar ta baya shiga. Da yammacin wannan ranar Rayyanu ya faka motarsa a jikin wata bishiyar da ɗalibai ke zama. Sajida ta je ta kira Izzatu suka shiga motar gaba ɗaya. Dama sun saba, saboda haka ba su yi zaman kurame ba. Ko da yake yawancin hirar Sajida ce ke maganar, sai wani lokaci da Rayyanu yake sako baki. Daga haka har suka isa katafaren gidan Hajiya Bara'atu. Sun je sun iske su Janet a falo suna kallo, yayin da Zina ke ta zuƙar shisha. Sajida ta zauna yarab tana faɗin, "Zauna mana 'yar kwalisa, ina hajiyar tamu?" Janet ta faɗa cike da kanne idanu. "Sajiyar mu ana tsala wanka." Ta mai da ganinta ga Izzatu ta ce, "Lallai kin ci sunan ki 'yar kwalisa. Ko ba ita bace Izzatu?" "Eh, ni ce, sanni 'yar gida. Ki zauna mana sosai." Ta ci gaba da faɗin, "Ba fa baƙuwa kike ba, me kike da buƙatar sha?" "Bana buƙatar komai, amma dai kina iya kawo min ruwan sanyi." Sajida ta yi mata raɗa a kunne ta ce, "Ya na ga kina ɗari-ɗari, ki ɗauki nan gidan a matsayin naki fa." Izzatu ta yi murmushi, amma haka kawai a cikin zuciyarta ta ji babu daɗi, sai ta ji dama bata zo ba. Idan kuma Ramla ta fahimci ga inda ta jefa, me za ta ɗauke ta alhali ta yi mata komai? A ɓangaren sa Dogon ba kuwa, a tsawon kwanaki 2 ba ƙaramin ƙoƙari suka yi na ganin sun gano ainihin dangin Sarayya Mustapha ba, amma har yau Talata da suke bisa hanyar zuwa gidan 'yan makaranta ba su ko samu wani wanda ya ce ya santa ko kuma ya taɓa ganin ta ba. Sun je FCE Zaria, babu gamsasshen bayani game da ita. Da har sun yi shawarar buga hotunan Sarayya a kafafen yaɗa labarai, to sai suka fasa saboda yin hakan kila ya zabarar da makashin nata Ya kauce daga inda tsautsayi zai sa a kama shi. Hadiza ce ta yi fakin a ƙofar gidan, a tare suka fito daga cikin motar ita da Ado Gombe, suka bar motar nasa a nan waje, suka isa kai tsaye zuwa ɓangaren Hajiya Ma'u. Sun iske ta tana karin kumallo da kakkauran shayi da kuma soyayyen dankalin Turawa da kwai. Bayan sun yi sallama ta amsa haɗi da basu izinin shiga. Suka haɗa baki gaba ɗaya wajen gaida ita. "Barka da warhaka, Hajiya." Hadiza ta nuna kanta ta ce, "Sunana Hadiza, abokin tafiya ta kuma Ado Gombe." Hajiya Ma'u ta kalle su cike da neman ƙarin bayani. Bata yi magana ba har sai da ta haɗiye wainar ƙwan da ta cika mata baki ta ce, "Ban gane ku ba, daga ina zuwa ina?" Hadiza ta ce, "Ranar da na zo ba kya nan, shi yasa ba za ki gane ni ba. Na zo satin da ya wuce neman wata 'yar hayar ki da ban same ta ba, na ce zan dawo wani lokaci, to shine yau na ƙara dawowa. To yanzu za ki iya zuwa ki ganta, amma maza ba sa shiga ɓangaren 'yan hayar saboda kariya daga wasu mugayen mutane." "Na sani, Hajiya," Hadiza ta faɗa tana kallon Ado Gombe da yanda ya haɗe fuska kamar zai kwarma ihu. Ta ci gaba da cewa, "Ban sani ba ko za ki taimaka mana da." Saurin katse ta tai da faɗin, "In taimaka in kira muku ita?" Ta faɗa a fusace. Fahimtar hakan ya sa Hadiza ta yi saurin cewa, "A'a Hajiya, wane mu mu ce za mu aike ki? Abin da nake son faɗi shine tambayar ki za mu yi game da ita." "Wace ce za ku yi min tambaya game da ita?" "Surayya Mustapha." "Ok, to ina zuwa." Ta miƙe a ƙuntace ta isa cikin ɗakinta. Ta ɗauko ƙaton littafin da take ɗaukar sunayen 'yan hayar gidanta, ta dawo ta buɗe wasu shafuka, kana ta ɗago kai ta kalli su Hadiza ta ce, "Surayya Mustapha ta bar gidan nan kusan sati 3 kenan, yanzu wata ce a ɗakin nata. Amma Hajiya, a wancan satin da na zo na haɗu da wata ƙawar Surayya. Idan Izzatu kike nufi, ita ma ta tashi yau kusan sati 2 kenan." "A'a, ba Izzatu nake nufi ba. Ni wacce na haɗu da ita ta ce min sunanta Sajida." "To wai wa kike son gani a cikin su? Sajida, Izzatu ko Surayya? Da za mu ga Sajidar ma ya wadatar," cewar Ado Gombe. Hajiya ta ɗauki wayarta ta kira mai gadi. Minti 1 kacal ya iso yana faɗin, "A yi min afuwa Hajiya, na zaga kama ruwa ne da yake yau na tashi da atini. Allah ya sawwaƙe. Dama Sajida zaka kira min a sama ɗaki na 22." Mai gadi ya bi su Ado Gombe da kallo, take shaida Hadiza. Yana murmushi yake faɗin, "Sajida ba ta gidan nan, rabon da inganta tun ranar da kuka haɗu Hajiya." Ya nuna Hadiza. Hadiza cike da mamaki take faɗin, "Bayan rabuwar mu ne ta tafi ko kuwa?" "Ai kuwa dai, a ranar da kuka haɗu, ita ma a wannan ranar Talata ta tafi, har yau bata dawo ba." Hajiya Ma'u ta faɗa tana kallon mai gadi. "To kuma kayan tafa wata tabarwa? Ni fa bana son irin haka wallahi." Mai gadi ya ce, "Ni kaina ban san lokacin ta zo ta ɗauki kayanta ba, duk da yake dama ba wasu kaya ne mai yawa ta zo da su ba." Hadiza da Ado suka kalli juna. Ado Adamu ya aje numfashi ya ce, "Yanzu ina za mu ga Izzatu tunda Sajida ta yi layar zana?" Hajiya Ma'u ta bashi amsa da faɗin, "Ina kuwa muka san inda Izzatu ta koma, kawai hanya mafi sauƙi ku je makarantar su wato Kasu. Kayan Surayya ma yana wurin Izzatun, kuma har ma wasiƙa ta bari a ba Surayya duk ranar da ta dawo. Ina ganin adireshin inda za a same ta ta rubuta a wasiƙar. To amma na ba wa Sajida wasiƙar," in ji mai gadi. "Ka ba wa Sajida wasiƙar?" Ado ya tambaya a dokance. "Eh, na bata ne saboda ita ƙawar Surayya ce, ta kuma bani tabbacin za ta bata." Tabɗijan. "To yanzu ina za mu ga ita Sajidar?" Hadiza ta tambaya. Hajiya Ma'u ta ce, "Gaskiya ba mu san inda za ku ganta ba ita ma, sai dai ku bar wasiƙa ko nambar waya idan ta zo a bata." Mai gadi ya yi saurin katse ta da faɗin, "Ina kyautata zaton Sajida za ta dawo domin ta bani wayarta in kai mata gyara, to ban amso ba, kun ga kuwa dole za ta dawo don wayar tata mai tsada ce." Cikin rawar baki Hadiza ta ce, "Shin ina ne ka kai mata gyaran wayar tata?" "A Makarfi Plaza ne." "To shikenan, sun gode, koma bakin aikinka." Hajiya Ma'u ta faɗa tare da fara daddanna waya da alamun kosawa a tattare da ita. Bayan ta kanga wayar a kunne ta yi magana da mai Napep akan ya zo ya kai ta unguwa. Ta juyo ga sa Hadiza ta ce, "To ina ganin iya taimakon da zan iya baku kenan, domin duk mutanen da kuke nema sun tashi daga gidan nan. Ni ma yanzu unguwa za ni, sai bayan sati zan dawo." Ado da Hadiza suka ɗan yi shiru zuwa can kowannen su ya fiddo da ID card ɗinsa na shaidar aiki, sannan suka haɗa baki gaba ɗaya wajen faɗin, "Ya kamata tun farko mu faɗa miki ko mu su wane ne, mun zaci zaki ba mu haɗin kai ne 100%, shi yasa ba mu nuna miki cewa mu CID officers ba ne, wato 'yan sandan farin kaya. Muna neman duk wanda yake da masaniya ko bayani game da Surayya Mustapha." Take fuskar Hajiya Ma'u ta sauya daga kyakkyawar yanayi zuwa hazo-hazo. Murya a shaƙe take faɗin, "Allah sarki, ban san daga hukumar bincike kuke.
Ba. To amma ku yi haƙuri kun ji, kun ga dai babu ko ɗaya daga cikin matan da kuke nema. Ina zaton babu wata gudunmawa da zan iya baku. Hadiza ta yi murmushi ta ce, bayan mu masu bincike da Sajida kawar bogi, babu wasu da suka taɓa zuwa neman Surayya? A'a, gaskiya babu. Kin tabbatar? Ado Gombe ya tambaye ta tare da ƙura mata idanu ko zai gano wani abu. Sai ya ce, ki rantse da Allah baki ɓoye mana wani abu ba. A'a, zan yi muku ƙarya ne? Ƙarya falin zamun shaiɗan ne. Ƙwarai kuwa, kuma ƙarya fure take bata ‘ya'ya. Cewar Hadiza ta ci gaba da faɗi tana kallon abokin aikin nata. Gombe, ya kamata mu yi tozali da bakaniken da aka bawa gyaran wayar Sajida. Neman hakan ce na raya yanzu a raina. Suka kalli Hajiya Ma'u gaba ɗayansu, inda Hadiza ta tsare ta da idanu ta ce, Hajiya, muna neman alfarmarki, muna so mai gadi ya zo ya kai mu wajen mai gyaran waya. Daga ganin yanayin Hajiyar ta kosa su barta ta huta. Don haka cikin kosawa ta ce, wani lokacin fa mai gadin nan shagirgirbau ne. Ado ya ce, me kike nufi Hajiya? Bai san ainihin gaskiyar batu ba sai ya yi ruwa da tsaki. Ina nufin ya faye katsalandan da faɗi ba a tambaye shi ba, ko kuma ya kwashe ba a kasa da shi ba. Hadiza ta ce, ai kuwa mun kasa da shi, sai dai idan ke ce zaki hana shi ya kwashe ɗin, ko kuma ki yi wa bakinsa asarka. To shikenan, ga fili ga mai doki nan ai. Ta ƙara she magana ɗaure fuska haɗi da ci gaba da shan shayinta wanda ya riga da ya zama ruwan sanyi. Mai gadi kuwa dama kamar jira yake yi a kira shi, ƙila kuma a makale yake a bakin ƙofa, dan ana kiran sunansa ya afko kamar an jefo shi. Cikin sauri Hadiza ta rufar masa da tambayar, za ka iya kai mu wajen wanda ka kai gyaran wayar Sajida? Eh, zan iya kai ku mana, amma gaskiya Hajiya sai dai idan. Sai ya kasa ƙarasawa, sai ya bige da kallon ɓangaren da Hajiya Ma'u ke zaune. Hajiya da Ado suka bi Hajiyar da kallo su ga ko za ta yi masa magana da ido ko wata alama da za ta hana shi ya yi musu rakiya. Mai gadi da ya lura suna kallon ta sai ya samu ƙwarin gwiwar ci gaba da faɗin, idan Hajiya ta amince zan raka ku mana. Jin ana mata kallon ƙurilla ya sa ta ce, ba matsala mai gadi, kana iya raka su, ba ni da kayan zafi. Yauwa, mun gode sosai Hajiya da wannan karamci da haɗin kai da kika ba mu. Insha Allah ba zai daɗe ba. Su uku suka shiga mota. Ado Gombe ke tukawa, Hadiza zaune a gaba, yayin da ɗan rakiya mai gadi yake baya. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka isa Makarfi Plaza. Cikin sa'a kuwa suka samu Najib yana tsaka da aiki. Ga wayoyi nan da ya yi musu tsirara ana ta gyarawa. A teburin nasa mutane ne kusan biyar suka yi masa ƙawanya suna jiran a gama musu gyara a ba su wayarsu. Najib ya ƙware wajen gyara kowace iriyar waya, babba da ƙarama. Shi yasa ko da yaushe za ku ga ana yi masa layi. Wani zubin kuma yakan yi wasan ɓuya da masu waya, musamman idan ya ɗan saba alƙawari. Keɓewa suka yi da shi bayan ya ji batun su na son sanin inda za su samu ganin Sajida. Cike da mamaki yake faɗin, ai ta zo nan da daddare ranar Talata ta karɓi wayarta. Mamaki ne ya kama mai gadi. Kana nufin ta zo ranar Talata ta karɓi wayar? To amma ai ranar mun yi maganar wayar da ita, ta nuna ba za ta zo ta karɓi wayar da kanta ba, tunda har kuɗin mota sai da ta bani, kuma tun lokacin ban sake ganin ta a gidan 'yan makaranta ba. Najib ya kalli mai gadi wani iri ya ce, na ji ka ce baka ƙara ganin ta a gidan 'yan makaranta ba. Shin me ya kai ta gidan 'yan makaranta? Na san Sajida fiye da shekaru a nan garin. Takan kawo min gyaran wayarta da na ƙawayenta. Idan kuma canjin waya za ta yi, ni take bawa tsohuwar nata in sayar da ita, sai ta yi ciko a siya mata sabuwa. To ko dai ba Sajidar da nake magana kuke nema ba? Ado ya katse shi da faɗin, kwatanta mana Sajidar da ta zo ta karɓi wayar. Najib ya kwatanta musu. Sai Ado ya kalli Hadiza ya ce, kamanninta ne ya kwatanta? Ta gyaɗa kai tana faɗin, ita ce wallahi. Amma Malam Najib, ina kake ganin za mu same ta? Ya ce, wallahi idan na ce ga unguwar take ko kuma garin da take, to gaskiya na yi ƙarya. Ni dai tana kawo min gyaran waya, takan kuma canza idan tana son sabuwa. To amma a wannan karan da ta zo ta karɓi wayar, na ji tana waya da ƙawarta, inda take faɗa mata maganar fatin da za su je Abuja ranar 14 ga watan biyu, wato ranar masoya ta duniya. Nan take ya faɗa musu sunan wurin da ya ji Sajida na kwatantawa ƙawar tata. Suka yi sallama da Najib, suka ɗauko mai gadi sai gida. Da za su rabu suka yi masa babbar kyauta da farare bugun Abuja, haɗi da neman guntsa musu idan Izzatu ko Sajidan wata ta sake dawowa. A mota Hadiza ke faɗin, kaga kuwa Ado, Sajida na cikin namba ɗaya cikin jerin mutanen da za mu zarga. Ta yi baki biyu wajen gabatar min da kanta a lokacin da muka fara haɗuwa ranar Talata a gidan 'yan makaranta. Banda haka jikina ya bani cewa bincike ko bin diddigi ne ya kawo ta har ta kama ɗakin haya a gidan, amma koma menene za ta zo hannu a lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. A can gidan Ramla kuwa ci gaba ta yi da sauraron abin da mijinta yake faɗa mata a waya. Wai ko ba kya farin ciki da dawowa ta ne? Sai na ga kamar baki yi zumuɗi kamar yadda kike yi a baya ba idan na faɗa miki zan dawo. Ramla ta yamutsa fuska ta ce, my love, ka yi kuskuren fahimta. Me yasa zaka ce bana farin cikin dawowarka? To ai ban ji zumuɗi ba ne a muryarki.
Eh, lallai baka damu da ni ba a yanzu. Ka manta jiya na faɗa maka bana jin daɗin jikina? Allah kuwa ji nake babu daɗi. Ya ce, ayya, sanni gimbiyata, ki sha kuruminki, idan na dawo gobe akwai albishir. Haka suka aje wayar cikin barkwanci. To amma a ɓangaren Ramla da maganganun da ta faɗa wa mijinta daɗin baki ne kawai. Yanzu yaya za ta yi da Izzatu? Dole ne Izzatu ta bar gidanta a yau ɗin nan. To ina za ta je? Ta tambayi zuciyarta. Da wannan ƙalubalen ta sunkuci mabuɗin mota sai kasu. A wajen mai sayar da abinci ta faka motarta, ta fito cikin sauri ta shiga shagon. Tana ƙoƙarin tambayar Izzatu don ta kira wayar ta bata shiga. To a lokacin ne Angela ta bata saƙon Izzatu, wato wasiƙar ƙaryar mutuwa. Tun yaushe ta baki saƙon nan? Ramla ta tambaya a fusace. Ɗazu da safe ne, ta ce in faɗa miki ta kira wayar ki bai shiga ba, amma da yamma za ta dawo. Ramla ta duba agogon wayarta, a cikin zuciyar ta ce babu mamaki ko kila Izzatu ta koma gida ne. Da sauri ta shiga mota ta dawo gida. To amma da ta tambayi mai gadi batun dawowar Izzatu, sai ya bata tabbacin Izzatu bata dawo ba. Don haka ta shiga cikin gidan gwiwa a salibe. Ta kalli falanta wanda da ka shigo hoton Izzatu ne zai yi maka maraba. A da kuwa hoton Aƙilu Maude ne a wurin. Don haka a take Ramla ta cire shi haɗi da maye gurbin sa na Izzatu. To gashi gobe Aƙilu zai dawo. Dole ne kuwa idan mai wuri ya zo mai tabarma ya naɗe. Ramla ta aje mayafi ta shiga aikin kawar da dukkan wasu abubuwan da Izzatu ta barbaza a gidanta don ta cire shakku da zargi daga cikin zuciyar Aƙilu. Da wasu hotunan Izzatu da ta makala a falo da ɗakin barcinta duka sai da ta cire shi ta maida na Aƙilu a wurin. Bayan ta gama kau da komai ta tsaya shiru tana tunanin menene kuma yayi saura wanda bata kawar ba. Sai ta tuno da akwatin kayan Surayya Mustapha da Izzatu ta taho da shi. Dole ne in haɗa komai waje guda in bar gidan nan da shi. To ina zan kai na ajiye? Ta saki ajiyar zuciya haɗi da ɗan sakin murmushi. Nan take ta kira mai gadi. Bayan ya zo ta nuna masa tsibin kayan da ke gabanta ta ce, amana zan baka ka ajiye min. Kaga waɗannan tarkacen? Mai gadi ya gyaɗa kai. To ka je da su gidanka ka ajiye a can ɗakin da kake ajiye hatsi. Zan nema nan gaba. Sannan amana ce, ba na son ka buɗe ballantana wani ya gani. Mai gadi ya kwashe kaya jikinsa yana rawa ya bar gidan da su. To sai a lokacin ne Ramla ta ɗan samu nutsuwa kaɗan. Ta zauna tana ci gaba da neman wayar Izzatu. Waje guda kuma tana ci gaba da sake-saken zuci. Haɗi da ƙirƙiro abin da za ta kare kanta da shi idan har aka yi rashin sa'a Aƙilu ya yi aron gama da Izzatu gobe. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.